أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu sake haduwa da ni da ku a wannan masallaci mai albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da daidai da faɗin daidai da kuma aiki da daidai. Ya Allah, ka gafarta mana kusakuranmu. Ya Allah, ka gafarta wa iyayenmu. Ya Allah, ka gafarta wa 'yan uwan musulmi baki ɗaya. Marasa lafiyanmu da suke fama da jinya a asibitoci da gidaje, ya Allah, ka ba su lafiya. Bukatunmu na alkhairi, ya Allah, ka san da su, ya Allah, ka biya mana su. Bukatunmu na sharri, ya Allah, ka raba mu da su. 'Yan uwa, za mu tattauna akan wani muhimmin abu wanda yake shine tsiranmu kuma shine mafitanmu a wannan rayuwa da ake ciki, rayuwa ta duniya, sannan kuma rayuwar da ake fuskanta ita ce rayuwa ta biyu, rayuwar lahira. Na sanya wannan maudu'i suna "Zama mutumin kirki shine mafita", saboda ayoyi da hadisai da kuma tarihin magabata sun tabbatar da haka, kuma sun nuna cewa mutumin kirki shi yake gamawa da duniya lafiya, kuma shi yake samun sakayya mai kyau a gaban Allah a ranar alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin wata aya yake cewa: "Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin." Yace duk wanda yayi wa Allah biyayya, duk wanda yayi wa Allah biyayya, yayi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam biyayya, sai Allah ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Wannan yana tare da waɗanda Allah ya ni'ima a kansu. Suwaye Allah ya ni'ima a kansu? Sai ce nabiyyin, annabawa, wasu siddiƙai, da siddiƙai, wasu shuhada, da shahidai, wasu salihin, da kuma nagartattun bayi. Suwaye nagartattun bayi? Wannan shine topic ɗinmu. Ya za a yi ko mutum ya samu nagarta? Wata aya, Annabi Suleiman ya yi wata godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa: "Rabbi auzi'ani an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda." Sai ce: "Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin." Bayan ya yi wa Allah godiya kan ni'imomin da Allah ya masa, daga ƙarshen ayar sai ya ce: "Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin." Ka shigar da ni cikin bayinka nagartattu da rahmaka, ya Allah. Suwaye bayi nagartattu da Annabi Suleiman yake nema Allah ya shigar da shi a cikinsu? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin addu'arsa yake cewa: "Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin." Ya roki Allah, sai ya ce kuma Allah, bayan ka bani wato dama da ilimi da yanayi mai kyau da hukunci mai kyau, sai yake cewa: "Wa alhiqni bis salihin", ka haɗa ni da nagartattun bayinka na ƙwarai. Wata rana sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, gabda rayuwar Annabi ya zo ƙarshe, sai ta zo kusa da ɗakin da Annabi yake jinya, sai ta ji yana cewa: Ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, ma'al ladhina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Ta ji yana maimaita wannan ayar. A'a, sai abin ya bata mamaki. Kawai abin da ya zo kwakwalwarta, Ya ce to ta yi an bai wa Annabi zaɓi, shin ya zauna a wannan duniyar tamu ya ci gaba da zama a cikinta, ko kuma ya tafi ya haɗu da wa'yancan bayan Allah da Allah ya siffanta su a cikin Alkur'ani cewa ya yi ni'ima a kansu? To kamar ya zaɓi cewar ya tafi tare da wa'yancan, shi ne abin da kunnanta ya ce. To su waye wa'yannan nagartattun bayan? Wata rana Umar bin Abdulaziz ya yi shugabanci na duniya gaba ɗaya. Da ƙarshen rayuwarsa ta zo, sai aka tambaye shi, aka ce, menene ka bar wa 'ya'yanka wanda za su gada ba za su tozarta ba a duniya? Me ka bar musu? Me ka tanadar musu? Shugaban duniya ne ake mushi wannan tambayar a zamaninsa. Buɗan bakinsa sai ya ce, idan 'ya'yan nawa nagartattu ne, to ba sa buƙatan in bar musu wani abu, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Shi in dai nagartattu ne, ba sa buƙatan sai na, saboda Allah shi ya yi alkawarin zai jibanci al'amarin nagartattun bayansa. Da haka ba ni da wata buƙatar sai na tanadar musu da wani abu da yawa da za su yi gadon shi. In kuma ba nagartattu ba ne, sai ya ce, to ni dama Allah ya hana ni in yi taimakekeniya akan sabo ko da ainihin wato wuce gona da iri, tunda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa, ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ya ce don haka fala ada alahum shay'an yasta'inu bihi ala ma'siyatillah, ni ba zan bar musu wani abu da za su samu dogaro da shi su riƙa saba Allah da shi ba, in dai ba nagartattu ba ne. Suwaye nagartattu a wannan ayar da Umar bin Abdulaziz yake magana? Ba mamakin idan aka ce me ake nufi da mutumin kirki, ta yi wani mutumin kirki a wurinsa shine wanda yake gaishe shi, yake gaida shi kullum. In dai zai gaida shi kullum, to mutumin kirki. Gaisuwa tana daga cikin kirki, ba aibi ba ne. Ba mamaki mutumin kirki a tunanin wani mai bashi kuɗi, in dai za ka bashi kuɗi kullum, to kai mutumin kirki ne. Amma in baka bashi ba, kai ba mutumin kirki ba. Shi a tunaninsa kawai kirki shine bayarwa, kar ka ba da kuɗi. Tabbas ba da kuɗi da ciyarwa yana daga cikin kirki, amma ba shi ne kirki ba, ba shi kaɗai ba ne fassarar kirki. Akwai abubuwa guda biyu wanda malaman tafsiri suka fitar da su ƙarƙashin aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Abubuwa guda biyu suka ce idan kana so ka fahimci waye mutumin kirki ta mahangar addini, to wayannan abubuwa guda biyu su ne. Ce na farko al'iman, na biyu al'amalus salih. Mutumin kirki a mahangar addini shine wanda Allah ya taimake shi da imaninsa, sannan kuma bayan imani sai kuma ya yi aiki na ƙwarai. Bayan ya samu imani sai ya aiki na ƙwarai. To wannan shine mutumin kirki a mahangar addini. Imani ya shafi duk abin da Allah yake so. Aiki na ƙwarai ya shafi duk abin da za ka yi ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koya maka. Sai suka kasafta mutane gida uku. Rajulun salihun fi nafsihi wa sa'a ila islahi ghairi.
Mutum na farko shine first class, shine wanda yake nagartacce ne, mutumin kirki ne shi, ya samu nagarta kuma ya fahimci addinin nan, yana da imani daidai gwargwado a ransa, kuma bayan ya gyara kansa, ya kimtsa kansa, sai kuma ya tafi yana ƙoƙarin gyaran 'yan uwansa. To wannan shine first class a ɓangaren kirki a addinanci. Wannan kaga malamai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa warasatul anbiya, magadan annabawa, to waɗanda suka samu imani kuma suka yada abin da suka samu na addini bayan sun yi aiki da shi, to kaga za su shiga cikin wannan tuta ɗin. Duk da akwai wata ka'ida da Bature ko mutane ne suka kirkire ta ne, ni ban sani ba ko Bature ne, ni dai da Turanci na ji ana faɗin ka'ida wai "Do what I say but don't do what I do." Kaga wannan ba ka'ida ba ce ta malanta. Duk malamin da maganarsa za ta saba da aikinsa, to ba malamin Allah ba ne, ba malamin Allah ba ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine dai shugaban malamai gaba ɗaya, masu imani, shugaban halittu baki ɗaya. Ba a taɓa samun maganarsa ta saba da aikinsa ba. To ya kuma da kai da aka ce magajin annabawa, mai gadon annabi, kuma a zo a iske maganarka tana sabawa da aikinka? Ka baka gado annabi ba ke. In dai ka gado annabi, ai irin abin da annabi yake kai shi zaka tafi akai. An gane da kyau? To duk wanda maganarsa wai ake ɗauka ba aikinsa ba, a'a, malami a ga aiki da magana sun tafi a daidai. To wannan shine malanta. To wannan ayan nan da Allah ya ce sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, sai suka ce to ai imani da aiki na ƙwarai suke gadar da Allah ya ƙaunaci bawa, ya ƙaunaci bawa. Bawan nan idan ya ƙaunace shi, zai ƙaunace shi ne a cikin mala'iku a saman bakwai, ya shelanta kowa, halittun da ke sama duk za su ƙaunace shi. Sa'annan kuma sai fayudau lahu alqabul fil ard, sa'annan kuma a sanya mashi karɓuwa a ban ƙasa. Sai kuma bayan Allah nagartattu irinsa sai su ƙaunace shi. Duk mutumin kirki, wallahi mutanen kirki ƙaunarsa suke. Kai, har mutanen banzan wani lokaci sai Allah ya sanya musu ƙaunarsa, in dai mutumin kirki ne. Ba kwa mamakin wata rana mutum ba kuɗi kake raba mutane ba, ba komi ba, amma kaga mutane suna ƙaunarka kamar su cinye ka. Akwai wani sirri da ke tsakaninka da Allah. Allah ya riga ya kulla wannan alakar, ka kulla alakar ka da Allah, kai ma baka sani ba. Allah ya riga ya karɓa, ya taskance ka, kana nan kana yawo ka a cikin mutane. To don haka idan Allah ya ƙaunace ka, kaga zai sanya maka karbuwa a ban ƙasa, bayan Allah su ma za su ƙaunace ka. Me ya gadar maka da wannan ƙauna? Imani da kuma me? Aiki na ƙwarai. Kaga ashe in mutum yana son ya samu mafita, in ƙaunar kake buƙata ta Ubangiji da kuma ƙaunar jama'ar kake buƙata a nan duniya, to ka riki waɗannan sabuba guda biyu, imani da kuma aiki na ƙwarai. Ka duba wata aya, Allah cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wanda ya imani da Allah ya zo da aiki na ƙwarai, to aljanna firdaus, Aljannatul firdaus shine kololuwa a cikin aljanna da Allah ya tanada. To ya ce kanat lahum nuzula, kanat jannatul firdausi nuzula. Kaga kenan masaukin su a ranar alkiyama ita ce me? Jannatul firdaus. Wannan fa sakamakon me? Imani da aiki na ƙwarai. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Haka wata aya ta faɗa, suna da aljanna wacce ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta.
Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Su ne mafi kyawun halitta, mafi alkhairin halitta a ban ƙasa. Duk wanda yake da imani yake aikin ƙwarai shine mutumin kirki, ya fi kowa tsafta a ban ƙasa. Wannan da nassin Alƙur'ani. An gane da kyau. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. Zaka ga ayoyi daban-daban daban-daban Allah subhanahu wata'ala ya kawo cewa mafita da kuɓuta da tsira shine mutum ya zama nagartacce mai imani kuma da aikin ƙwarai. Hadisi ingantacce cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi ya ce, inna Allah huwa salam, Allah shine aminci. Ya ce fa iza salla ahadukum falyaqul at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Yace fa idza qultumuha, ya ce asabat kulla abdin salihin lillahi fil ardi wa fis sama. Yace Allah shine aminci. Idan ɗayan ku ya zo sallah, ya zo zai gama sallarsa, kun ga attahiyatu ai a ƙarshen sallah ake, mai raka'a huɗu sai a yi guda a raka'a biyu, sai kuma a yi guda a bayan raka'a ta huɗu kenan ko? To sai ce idan mutum ya zo ƙarshen sallarsa ya yi attahiyatu, gaisuwa ta musamman. Ya ce wassalawatu wattayyibatu, ya ce assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku annabawan Allah. Ce wa rahmatullahi wa barakatuh, da rahmarsa da albarkokinsa. Ya ce assalamu alaina. Wata magana wacce take da ɗan rauni, amma za mu ɗan ba da shi min babil istishad, tana da ɗan rauni. Lokacin da annabi ya tafi mi'iraji a sama, daga cikin gaisuwar da Allah ya mushi da tarbar da Allah ya mushi, wasu malamai suna kawo wannan kissar duk da tana da rauni, cewar Allah da ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, da Allah ya tarbe shi da wannan cewa amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa rahmatullahi wa barakatuh, da albarkatu da rahmomin Ubangiji ta'ala duk su tabbata a gare ka. Annabi saboda kishin al'ummansa da tausayin al'ummansa sai ji wannan addu'a ta Ubangiji ta yi faɗi, ta yi girma, sai maza ya ce assalamu alaina ma'ashar al'anbiya, amincin nan ya tabbata a gare mu annabawanka ya Allah da manzanni, wa ala ibadillahi salihin, da kuma bayinka nagartattu wanda suka bi ta farkinmu, su ma wannan duk ya shafe su wannan addu'a. Shi yasa annabi ya ce a cikin wannan hadisi, idan mutum ya faɗa wa ala ibadillahi salihina a cikin attahiyatunsa, to fa wannan addu'a ta shafi duk wani bawan Allah da yake nagartacce, a ƙasa yake ko a sama yake. Ashe kaga duk sallan nan da ake yi, kaga dai tun zamanin annabi ake sallah ko zamanin sahabbai, zamanin tabi, har wannan zamani. Ashe duk wanda ya wannan ya shafi duk wani nagartaccen bawa, duk wanda yake mai imani da aiki na ƙwarai, to wannan addu'a ta shafi shi. Dan uwa, ka zama mutumin kirki shine mafitarka a duniyarka da lahirarka. In baka da kirki ba za ka shiga wannan addu'ar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi, idza mata al-insan inqata anhu amaluhu illa min thalath. Sai ya ce sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salih, waladin salih yad'u lahu. Idan dan adam ya mutu, abin da ke gudana na sadakatul jariya zai ci gaba da gudana a kabarinsa. Ya ce ko dai ya zamto ya haka rijiya ana shan ruwa, ko ya zamto yana ta ɗaukan nauyin marayu ko ciyarwa ko wani abu makamancin wannan, ko kuma ya zamto yana da wani aikin alkhairi na waƙafi da za a ci gaba da bashi ladansa.
Yace au ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi da yake yadawa ana amfanuwa da shi. Aw waladin salih yad'u lahu, ko kuma nagartaccen ɗa. Kaga malaman hadisi cewa suka yi yadda uba yake da amfani ga ɗa, to haka ɗa shi ma yake da amfani ga ubansa. Tunda kaga in uba ya zama nagartacce, wannan nagartar za ta shafi 'ya'yansa, kamar yadda aya ta tabbatar, wa kana abuhuma saliha. Kaga aya ta tabbatar da cewa nagartan mahaifinsu shi ya shafe su, su wa'annan yaran Allah ya tsare musu dukiyarsu. To shi ma ɗa idan ya zamto nagartacce, addu'arsa tana shafan mai iyayensa. To ɗan uwan, baka zama mutumin kirki ba, ta yaya addu'arka za ta shafi iyayenka? Ashe dole kana buƙatar ka zama mai mutumin kirki, shine mafitarka a duniya da kuma kubutarka a lahira. Mun ga dai yadda duniyar nan take, jama'a. Duk wanda ka gani a duniya ya fito yana rayuwa a duniya, wallahi wani irin fim ake mana wanda mu mai hankali ke fahimtarsa. Wallahi sai ka yi dogon nazari za ka fahimci duniyan nan fim ne, kuma Allah yana ɗan haska mana wasu abubuwa a zahirance wanda za mu fahimci haka. Kaga dai common sense, duk wanda ka gani a duniya yau babu abin da yake jira sai dai mutuwa. Wani zai yi mamaki, ya za a yi ka fito duniya kuma kana jiran mutuwa? Ai kullu man alaiha fan, haka Allah ya ce, kullu man alaiha fan. In dai ka fito to dole za ka batta, wata rana za ka tafi. An gani? Kuma a wata mahangar, yadda Allah ke haska mana wasu abubuwa, za ka ga an tara mutane wata rana mutum 100 ko 200, an ce duka an musu hukuncin kisa. Wanda yake shiga prison yard, da na yi wa'azi a prison yard, ina ganin wayannan cases ɗin. Za ka ga mutane, za a ce maka wannan ɗakin duka hukuncin kisa ne a kansu, duk an yanke musu hukuncin kisa, kawai ranar da za a kashe su suke jira. To wallahi indirectly dukkanmu nan hukuncin mutuwa ne a kanmu, amma yaushe muna jira, baka san yaushe ba ne. Kuma indirectly, in dai za ka yi tunani, kullum fa ana kashewa, kullum ana ɗaukawa, duk an yanke mana hukuncin mutuwa, kuma kullum sai an zara an kashe, kullum sai an ɗauka an kashe. To kai kana da amincin yaushe za a zo kanka? An riga an tara mu yanzu a duniya, ana zaran mu guda guda, ana zaran mu guda guda. Wata ɗibi 10, wata ɗibi 100, wata ɗibi 1000, wata haka fa ake ta. To kai yaushe ne next target ɗin? Kai ne baka sani ba. To dan Allah, kai da ka sani kake jiran mutuwa, bai kamata ka jira mutuwa da kirki ba? Ka zama mutumin kirki, kana zaune kana jira, tunda an riga an yanke maka hukuncin mutuwa, tabbas mutuwa zaka yi. Kullu man alaiha fan, haka Allah ya ce, kowa zai bar duniya. To kirki ya kamata ka zauna ka jira mutuwa da shi. Amma abin da zai baka mamaki, wallahi wani yana nan a wannan yanayi fa da sata yake jiran mutuwarsa. Shi ba shi da wani aiki sai sata, da wannan ne yake jiran mutuwar ta zo ta ɗauke shi. Wani yana nan da tsafi yake jiran mutuwan nan da Allah ya riga ya yanke mana, da ita yake da tsafin yake jira mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Shi matsafi ne, kullum yana cikin harkan tsafi, kuma a haka yake jiran mutuwar ta zo ta ɗauke shi. Wani yana nan da zina, zina yake jiran mutuwa da ita. Wani da luwaɗi yake jiran mutuwan nan. A haka kake son ka koma gaban Allah, kuma ka je a ce ka to ka tafi ka karɓi littafinka da dama ka tafi aljanna, kana jiran mutuwa da irin wannan aiki. Wani tun safe in ya fita fafutukan neman abin da zai ci har yamma, babu ambaton Allah, babu sallah akan lokaci, babu komai, da haka yake jiran mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Commitment, Sarkin commitment. A haka yake son mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Shi kawai kamar ka ce ya zo duniya don ya nemi abin da zai ci kawai ya rayu. Ya manta da wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Ya manta da wannan. Shi kawai da kasan an raya shi ne ya zo kawai ya nemi abin da zai ce tafi. To haka zaka jira mutuwa ta zo ta ɗauke ka. Akwai wani yaro da ake ba mu labarinsa, Sheikh Al-Imam, ina ji ko Niger ko Kaduna, tsakanin waɗannan garuruwa. Mu roki Allah kar Allah ya sa irin wannan mutuwa ta cimma mutum. Yaro ne aka zo mutuwa yi, amma abin da zai ba ku mamaki, wai da mahaifiyarsa ta tabbatar da ya mutu. Kun ga dai tausayin uwa da ɗa ko? Ya kamata ta yi me? Ta yi ta kuka. To wallahi haka ta ce, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta yi wa Allah akan mutuwar ɗan da ta haifa. Ta ce Allah mun gode. Mahaifin baya nan, ta kira shi ta sanar da shi ɗanmu wane ya mutu. Yana jin haka ya ce ya mutu, kin tabbatar da ya mutu? Ta ce eh ya mutu. Ta ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ubansa fa. Aka je majalisar da yake zama, inda kun sa ko wasu matasa suna da majalisa suna zama. Da aka je majalisar da yake zama, aka je aka ce to wane fa yau ya tashi daga aiki. Kun tabbatar ya mutu? Aka ce wallahi ya mutu. Suka kama rawa suna jin daɗi. Kai daga ƙarshe da aka zo masallaci aka ce to jama'a wane ya mutu, a zo a yi masa sallah. Mutane suka ce waye? Wane ya mutu? A ce ha to wallahi ba wanda zai sallah, ba za mu yi sallah akan shi ba. To wace irin musiba ce haka? Me yake yi? Me yake yi da kowa? Uba ya tsane ka, uwa ta tsane ka, mutanen anguwa su tsane ka, majalisar da kake hira kowa ya tsane ka. Me kake yi? Me kake yi? Akwai wanda ake kiran shi lahira, sunansa wai lahira. In za a kashe mutum shi ake lahira, sai a ce lahira, wato ya mika shi ga Allah kawai kai shi lahira. Shi kuma da wannan ne yake jiran mutuwa ita ma ta zo ta same shi. Wannan lahira din da ake kiran shi lahira, wai da wannan shi ma yake son mutuwa ta zo ta ɗauke shi da wannan aikin. Ku duba rayuwar da ake ciki jama'a. Mutanen bayin Allah nagartattu wanda Allah ya magana su, su suke barin duniya cikin aminci su koma ga Allah cikin aminci. Ka yi ƙoƙari ka shigar da kanka cikin nagartattun bayi don ka bar duniya. Akwai waɗanda annabi ya gaya mana tun a duniya su Allah ya ba su certificate na shiga aljanna. Daga ciki akwai mutum 10: Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Sa'id fil janna, Sa'ad fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Ubaidillah bin Jarrah fil janna. Mutum kusan 10 annabi ya ba su certificate na shiga aljanna. Me ya gadar musu da wannan? Mutanen kirki ne, nagartattun bayi ne. Ya aka yi kai ba za ka yi ƙoƙari ka shigar da kanka cikin nagartattun bayi ba don ka gama da duniyar lafiya, kai ma ka fita daga cikinta kuma ka samu sakayya mai kyau a wurin Allah. Kai ka taba jin tarihi an ce maka mutumin banza ya bar duniya lafiya? Yanzu ka ɗauki tarihin Fir'auna. Fir'auna dan Allah ya bar duniya lafiya? Amma ka duba Fir'auna, abin da zai baku mamaki. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi, a duniya mata wa khairu mata'iha mar'atu salihah ba? Duniya jin daɗi ne. Daga cikin jin daɗin duniya shine Allah ya datar da kai da mace ta gari wanda za ta riƙa taimakonka akan aikin alkhairi. Ko? Amma ka duba duk tsagerancin, wallahi dole wallahi mutane su zama mutanen kirki jama'a.
Mace ta zama mutumiyar kirki, namiji ya zama mutum. Wai ka duba tsagerancin Fir'auna, amma mace ta gari ya aje a gidansa. Asiya fa, wa daraba Allahu mathal ladina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibn li baytan indaka fil janna. Ka duba duk tsagerancin Fir'auna fa. Kai, mata in ba su zama mutanen kirki ba, akwai matsala, akwai matsala. Shi yasa a yi ƙoƙari jama'a, a yi iya ƙoƙari a gyara ayyuka, a shiga cikin sahun nagartattun bayi. Matar Fir'auna ita fa tun a duniya Allah ya mata albishir da shiga aljanna, duk tsagerancin Fir'auna. To ke yanzu mace in baki gyara kanki ba, waye zai zo ya aure ki? Kai ma in baka gyara kanka ba, ko aure tun a nan duniya zaka fara ganin mutane suna za a ce a yi bincike akan wani mutumin kirki ne, sannan za a bashi da za a bashi aure. To ke in baki zama mutum ya kirki ba, zai aure ki? Fir'auna dai lalatacce, gashi mace ta gari ya ajiye a gidansa. To Fir'auna bai bar duniya lafiya ba, saboda ya zama mai ya zama mai kangararre a ban kasa. Ka ɗauki Hamana. Hamana ya bar duniya lafiya? Bai bar duniya lafiya ba, tare da Fir'auna. Allah bayanin su yayi ma musamman a cikin aya: fa kullan akhadna bi dhanbi fa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Duk mutanen banzan Allah sai da ya ba da labarin yadda aka wannan ɗinsu na duniya suka fita duniya, sai da Allah ya ba da labarin. Wasu guguwa ce ta iska ta zo ta tafi da su, wasu tsawa ce ta halaka su, wasu nutsewa Allah ya nutsar da su cikin ƙasa suna ta tafiya, azaba su kenan ila yawmul qiyama. Wasu kuma an nutsar da su cikin teku sun halaka. Sakamakon mi? Sakamakon ba su yi kirki a duniya ba. To nagartaccen bawa a kullum shine wanda zai yi ƙoƙari ya ga ya samu imani, sannan kuma ya samu aiki na ƙwarai. To wannan shine ake kira nagartaccen bawa a mahangar addini, mutumin kirki. In kana neman mutumin kirki first class, to shine wanda malamai suka raba muna ƙarƙashin guda ɗaya: rajulun salihun fi nafsihi wa sa'a li islahi ghairihi. Mutumin kirki shine wanda Allah ya taimake shi ya samu imani da aikin ƙwarai, kuma ya je yana yada wannan, yana ƙoƙarin su ma mutanen da yake tare da su su zamto mutanen kirki, mutanen ƙwarai. Mutum na biyu shine salihun fi nafsihi walakinahu lam yas'a li islahi ghairi. Shi mutumin kirki ne a karan kansa, da abin da Allah yake so zai yi, yana sallah, yana komai da imaninsa da aiki na gari, amma kuma shi baya kira, bai da ilimin wa'azi da zai yi wa'azi ya kira mutane su zo su bi Allah, amma shi dai ya gyara kansa. Kaga wannan second class kenan. Shi ne second class, wanda shi kaga ba ruwansa, ba zai shiga harkan kawai, ka shiga harkansa, shi dai ibadarsa kawai. To kaga in baka cikin first class, ya kamata ka zamto me? Cikin me? Cikin second class. To mutum na uku shine wanda babu alkhairi tare da shi gaba ɗaya. Shine mutumin da laisa salihan fi nafsihi fadlan min an yasa ila islahi ghairi. Shi aslan bai gyara kansa ba, mutumin kirki ba ne, ballantana kuma ya ja wani ya zama mutumin kirki. Shi a karan kansa ma bai gyara kansa ba, ballantana kuma me? Ya ja wani ya zama mutumin kirki. To sai ka auna ka gani a wani categories ɗin kake, saboda dole ɗayan ukun nan ne: ko dai ka zama mutumin kirki kuma ka tafi ka gyara wasu, ko mutumin kirki a karan kanka Amma dai baka da ilimin gyara wasu, ko kuma kai ba na kirkin ba ne, ka sani kuma Allah ya sani. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin. Shi Allah fa ya san kowa. Wallahi duk wani abu da za ka yi, kar ka ɗauka akwai wata yaudara za ka yi wa mutane. Ba mutane ba ne masu maka hukunci, ba mutane ba ne. Allah nan da ya ce ka yi shi ne mai yin hukuncin. Kar ka yaudari kanka, ɗan uwa. Don wani za ka ga akwai abin da Bature yake cewa eye service, akwai abin da Bature yake cewa eye service. Za ka ga wani yana nan, idan ya ga mutane sai ya zama ƙaramin mala'ika ko ƙaramin sahabi, amma in a bayan mutane ne fa, sai ya zama ƙaramin Fir'auna Fir'auna, ƙaramin Hamana Hamana, ƙaramin Ƙaruna Ƙaruna. Saboda me? Saboda yanayin tunaninsa yana ganin kamar yukhadi'una Allah wallazina amanu, kamar yana yaudaran Allah da kuma wayanda suka yi imani. Alhali bai sani ba, ma yakhda'una illa anfusahum. Ai kai ba za ka tashi gane matsalar ba sai ranar da ka waye gari ka tsinci kanka a cikin kabari. A nan ne za ka gane matsalar abin da ka yi a duniya. Yanzu kana da lokaci da za ka iya gyara kanka ka zama mutumin kirki. Wallahi ko daɗin duniyan nan jama'a, baka isa ka ji daɗin duniya ba. Duk kuɗinka, duk matsayinka, duk mulkinka, wallahi baka isa ka ji daɗin duniya ba in dai baka da imani a ranka da kuma aiki na ƙwarai. Baka isa ka ji daɗi. Don Allah haka ya faɗa a cikin Alkur'ani: man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya imani, miji ko mace, yana yayi aiki na ƙwarai, wa huwa mu'min, kuma yana da imaninsa, ya ce to za mu raya shi rayuwa nagartaccen rayuwa mai tsafta, in ji Allah. Kuma can ala bi zikirillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah zukata ke samun nutsuwa. Da ambaton Allah zukata ke samun nutsuwa. Duk wanda bai ambaton Allah akwai matsala. Mutum nawa ne ka sani masu dukiyar, masu wannan, amma abinci wannan wala ba zai iya ci ba, bacci baya samu sai an masa allura. Mutum nawa ka sani? To ashe ba a cikin dukiya. Yanzu kaga duk tunaninmu gaba ɗaya ya koma kan dukiya, dukiya, dukiya. Ya za a in samu kuɗi, ya za a in yi kuɗi, ya za a in zama kaza, ya za a yi. To in ka samu kuɗin, ɗan uwa, menene zaka koma dangin mala'iku ne, ko zaka shiga cikin dangin, zaka hau sama ne ka yi rayuwa? Ba abin da zai canza ba, ba abin da zai canza, ba abin da zai canza. Ɗaki ɗayan nan a ciki zaka kwana, abincin nan dai ba za ka ci abincin mutum 10 ba. In ka yi ƙoƙari ka ci rabin abincin mutum ɗaya. Duk abun wata rana sai dai ka ce a saya maka gauta ko yalo ko wani mijin goro, shine zai dan baka test a bakinka. Wallahi ku yi hira da masu kuɗi, za ka ji tarihi iri-iri. To me yasa kake damun kanka? Allah yana ce maka bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kuna dai fifita rayuwar duniya ce wanda kuma tana da iyaka, don ba ku san abin da Allah ya tanadar ba. Akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa adattu li ibadi as-salihina, adattu li ibadi as-salihina, ya ce fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, au kama qala alaihi salatu wassalam. Yace na tanadar bayina nagartattu wani abu wanda ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, kai tunani ma zuciya ta halatto abin ba taba yi ba. Yace in shi'tum faqra'u qawla Allah subhanahu wa ta'ala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. In kun ga dama ku karanta wannan ayar, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Allah yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Rai bata san me Allah ya tanadar mata ba na jin daɗinta, na sanyin idanuwa, rai bai sani ba.
Saboda kana ta jin magana ne, kana ta jin labarin aljanna, amma baka san menene hakikanin aljanna ba. To ka zama mutumin kirki don ka samu wannan aljanna din. Akwai siffofi na mutanen kirki wanda ayoyi da dama sun kawo su. Allah taimake ka da ni da kai duk mu shiga cikin wa'annan siffofi. Siffa ta farko shine ta'atullahi wa rasuli. Mutumin kirki a kullum shine yake kula da biyayya ga Allah da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kullum damuwarsa me zai yi Allah ya so shi, me zai yi Allah ya ƙaunace shi, me zai ya dace da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi mutumin kirki kullum tunaninsa kenan. Ya ce abu na biyu, alhubbu fillah wal bughdu fillah. In zai yi ƙauna, zai yi ƙauna ne saboda Allah, ba don komai ba. Dan kana ibada, kana mumini, kana bawan Allah, shi yasa nake ƙaunarka. Dan ka ki Allah, ka ki ma'aiki sallallahu ka zama mutumin banza, shi yasa nake kinka. Ko ƙaramin misali yanzu, me bambanta mu da kafiri? Saboda ya ki Allah, mu kuma muna ƙoƙarin me? Muna ƙoƙarin biyayya ga Allah. To kaga bambancin mu da su kenan. Amma duk lokacin da kafiri ya karɓi kalmatu shahada, ya zama dan uwanka, ya zama masoyin Allah, ya zama masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ma ya zama dan uwanka, zaka so shi. An gane da kyau? Yace abu na gaba shine aljud wal karam wal ihsan. Mutumin kirki kullum zai yi ƙoƙari ya kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mu'amalarsa da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da mutane, yana kyautata mu'amalarsa. Akwai kyautayya tsakaninsa da mutane, yana girmama mutane, baya rena mutane. Har Annabi sallallahu, har ƙananan yara zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da su. To ba daidai ba ne kai da kake koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka riƙa jin izza da takama da wani matsayi kaza kaza. A'a, ka sassauto, ka yi mu'amala da kowa, ka zama normal. To yana daga cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin sifofin mutanen kirki. Duk wanda Allah ya taimake shi da wannan, to ya samu siffa ta mutanen kirki. Abu na gaba, al-ikthar minan nawafil wal azkar. Mutumin kirki kullum ƙoƙarinsa shine bayan ya sauke wajiban da Allah ya ɗora mushi, to kuma yana ƙoƙarin yin hanna filfilu, wanda kamar CA ne na wajibinka. Yanzu ka yi exam, to kana buƙatan CA da su assignment da su wane ne duk su taimaka wa me, su taimaka wa exam ɗinka ka samu ka wuce. To haka mutumin kirki kullum yake. Idan ya yi sallah wacce ake nafila kafin ta ko bayan ta, zai yi nafila. Idan ya yi azumin Ramadan, to zai riƙa yin kuma azumin nafila, Litinin da Alhamis, a kwana uku kowane wata, kowane iri haka dai. Sannan kuma azkar, yawan ambaton Allah. Muna sakaci da ambaton Allah. Ambaton Allah nan kuma yana daga cikin abin da ke gyaran zukata, sai mutum ya zama mutumin kirki dan yana ambaton Allah. Dan saboda zuciya narkewa take yi. Lokacin da kake ambaton Allah, zuciyarka tana narkewa da ambaton Allah, sai ga kana ta samun nagarta baka sani ba. Iyaka dai abin da ake buƙata, mutum ya yi ƙoƙari kullum ya zamto in zai ambaci Allah, ya ambaci Allah da bakinsa yana motsi, harshensa yana motsi. Azzikir, haka ake azzikir, wa zakirin Allah, haka Allah ya ambata. Yace ambato, ba ce ka ɓoye ba, a'a, ambato, ka ambata, bakinka da harshenka su yi motsi. Idan kai shiru gum kuma kana jin carbinka, it means kenan wani tunani kake, sai dai maybe ka rabauta da ladan tunani kawai. An gane da kyau? Kana tunanin kamar kana wani aikin alkhairi, amma ambato sai ka ambata da harshe da baki, kuma ka yi shi dalla-dalla. Ka yi mai kyau guda 10 dalla-dalla ya fi ka yi 1000 kana caccakuɗa, kana caccakuɗa zikiri, ba zai maka amfani ba. Ka yi shi dalla-dalla, subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, bakinka na motsi, labbanka, sai ya maka amfani. To ya zamto in bawa yana son ya zama mutumin kirki nagartacce, Ya zamto mai ambaton Allah, sannan mai kula da nafilfil. Sannan daga cikin nagarta, ku sani idan Allah ya taimake ka kana bauta, kana kiyaye hakkokin Allah a kanka, kuma kana tawakkali da shi, to Allah fa musamman ya yi alkawarin zai shige maka cikin duk al'amuranka, zai baka, wato zai ishe ka a komanka, zai ishe ka a komanka. Don haka Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Idan kana ibada kana dogaro da Allah, to zai ishe ka. An gane da kyau? Sannan ka yi ƙoƙari duk lokacin da ka samu kanka ɗan uwa, kar ka yi eye service. At-taqwa fi sirri wal alani. Ka tsoraci Allah a fili da a ɓoye. Kar in ka zo idon mutane tsoron Allah ka ya canza, in ka koma bayan idon mutane tsoron Allah ka ya canza. A'a, sakamakon wannan benefit ɗinsa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. In dai da Allah, in dai Allah kake tsoro, to wallahi sai ya sanya maka mafita a duk halin da kake ciki, kuma sai ya kawo maka ƙofofin arziki da baka yi tunaninsu ba. In dai zaka ji tsoron Allah a ɓoye da kuma a fili, to sai Allah ya maka wannan. Sannan kuma bayan ka ji tsoron Allah, kana da imaninka, to ka yawaita wannan zikiri na Annabi Yunus. Annabi Yunus lokacin da ya shiga cikin bala'i, wani zikiri ya yi? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Jarrabawa ce ta same shi, kuma sai ya shiga ya tuna cewa Allah shine wanda zai iya bashi mafita. Kullum mafitarka ya zamto a wurin Allah zaka nema, ɗan uwa. Ka riƙa tunanin mutuwa kake jira, kuma da wannan ibadar ne kake jiran mutuwa, ba da zuwa wajen boka ba. Kar ka ɗauka boka ana samun mafita a wurinsa. Kullum magana ta kenan. Dan so da yawa mutane suna ruɗuwa da matsafa, su riƙa tunanin wai mafita a wurinsu take. Shi ma bokan da bokancin yake jiran mutuwa, ya jira mutuwa ta zo ta same shi da wannan bokancin. Kai da kake zuwa wurinsa, ka jira mutuwa ta zo ta same ka da wannan. To ka yawaita addu'an Zannun, shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sannan kuma Allah ya mana alkawari, duk mumini, duk mai imani wanda ya dogaro da Allah, Allah ya alkawarin duk addu'an da ya roka Allah zai amsa masa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Allah ya maka alkawarin cewa duk addu'a in kai, to Allah zai amsa maka. To yanzu kana da wani abu da ya kamata ka raba hankalinka, ka je kana biye-biye bayan ga Allah ya maka alkawari. Ka tsaya ka roke shi. Roƙon nan kuma ka tashi lokacin da yake saukowa, ƙarfe idan dare ya raba uku, ka sauka ka zo ka samu dardumanka, Allah ya ganka a fadarsa a wannan lokacin. Kar a neme ka a fadar Ubangiji a wannan lokacin a rasa ka. Dare kuma kana ta bacci bacci, a haka mutuwa za ta zo ta same ka ta tafi da kai. Bacci kawai, sai ka ce wanda ya zo bacci duniya baka da wani aiki sai bacci. Haka kake jiran mutuwa, taka mutuwar haka kake jiranta. Nan tambaye ka yanzu kana jiran mutuwa a haka? Shi yasa mutane da yawa, na taɓa gaya muku labarin Hisham, Marwan bin Hisham, da ya haɗu da wani malami yake tambayarsa, yake cewa malana na karahul maut, me yasa muke kin mutuwa? Kuma kaga a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa. Duk wanda yake ƙaunar haɗuwa da Allah, saboda haɗuwarsa da Allah za ta yi kyau, Allah yana son haɗuwa da shi, yana son gamuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa. Duk wanda bai son gamuwa da Allah saboda tunanin abin da yake ɓoye, ai ɓoyen zaka gyara sai gamuwarka da Allah ta yi kyau. Ka gyara ɓoyayyen abu da baka son gamuwa da Allah saboda shi ɗin. Yanzu da yawa zaka ga mutum a yana ba fa mutuwar bace, a'a, me za a iske?
To ai ka gyara abin da zaka iske a can mana, zai bayyana a can. Ai in ka gyara a nan, ai abin da zaka iske din ne zai bayyana. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Abin in ka gyara ba canza maka za a yi ba. In masara ka shuka yanzu, ai masara zaka gani. In dawa ka shuka, ai dawa zaka gani. To amma sai ka ga mutum yana cewa ba mutuwar yake tsoro ba, abin da za a iske. To a nan zaka gyara abin da zaka iske, sai ya bayyana a can ka same shi. An gane da kyau, jama'a? To don haka kaga kenan abin da muke buƙata shine ƙoƙari kullum mu ga mun zama mutanen kirki. Mutumin kirki kuma shine wanda Allah ya taimake shi yayi imani da Allah kuma yayi me? Yayi aikin ƙwarai. Ba za ka yi imani ka naɗe hannu ba, sai ka bi imaninka da ayyuka na ƙwarai. To shine za ka fita duniya lafiya. Kuma a gurguje, yan uwa, kun ga abin da yake faruwa a Palestine. Kun ga wata ishara ce mai girma. Wannan irin bayanin da muka yi na labarin wancan yaron, kaga shine kusan in ka ɗauka ka buga akan misalin Isra'ila. Kaga yanzu, kaga su tun lokacin da aka kai musu farmaki, sai ga kowa yana murna. In dai aka ce Isra'ila aka kai musu farmaki, aka kashe, aka yi waye, kaga kowa yana me? Yana jin daɗi. Me yasa? Saboda sun zama annoba a duniya, sun zama annoba a duniya. To kar ka yadda irin wannan ya same ka cikin society. Kowa yana jin daɗin mutuwarka ko yana jin daɗin farin cikinka, a ce wani an huta da shi. A ka zama mutumin kirki. Kuma mutumin kirki a nan duniya za ka zama mutumin kirki. Idan ka zama mutumin kirki ka gyara, kuma kana buƙatar addu'a sosai, ka yi ta addu'a. Mutane na ƙwarai suna addu'a. Kaga mun karanto ayoyi a can, annabawa suna addu'a cewa Allah ya sanya su cikin mutanen kirki, nagartattun bayinsa. To kai ma ka yi dage da addu'a saboda ka rabauta a duniya kuma ka rabauta a lahira. Rayuwarka za ta yi kyau idan ka zama mutumin kirki a duniya, sannan rayuwarka za ta yi kyau idan ka zama mutumin kirki a lahira. Ina ganin saboda lokaci ya zo ƙarshe, abubuwan faɗa suna da yawa, mana ga an ɗaga mun hannu, za mu dakata nan. Gashi kuma kamar na ga ko tambayoyi ne ko? To na akwai tambayoyi da za a amsa. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Ta'ala ya ba mu ladansa. Abinda muka faɗa na kuskure, Ubangiji Ta'ala ya gafarta mana. Yan uwanmu da wannan suke fama da matsaloli a ƙasashen Musulunci, muna roƙon Allah ya ba su mafita, ya taimake su, ya riko da hannunsu, ya ɗaukaka Musulunci akan kafirci. Wannan tambayar, Shekar Imam, ko za ka taimaka wajen? Mu uku ne a wajen mijinmu. Shin malam, ya halatta idan ina buƙatar shi na kira shi ya zo ya kwana? Muna fa ni ba gane rubutun ba ne mai fito. Allah ya kara malam lafiya da ilimi mai albarka. Malam, bayani akan zakka na nau'in abinci da ake noma.